To in ka ne masa haka zai taso, ba zai zama ya sha bakin lukudi ba. Da tarbiyya ake wa mutum a wannan. Tun farko sai kuma duba yadda ma'aiki ke alayhi salam. Ba a taɓa samun mai kyauta kamar sa ba. Laisa a da'ul yawmi ma ni ahu gada, in yi maka yau ba ana gobe ya maka ba. In an zo ya dinga yi kenan, ya dinga yi kenan, ya dinga yi kenan. Ya rabar da raƙumi 40,000 a lokaci ɗaya bai ɗauki ko isga ba. Tinkiya da akwai ya rabar da 120,000 har da wajen biyar bai ɗauki ko kofato ba. Kuɗi dinga ɗiban su kamar hatsi na rabawa, bai ɗauki ko kwabo ba. Yana koya mana cewa in dai za ka fitar to za a baka. A yanzu ɗin nan akwai mala'iku suna nan kullum sai sun sako. Ɗaya yana ce alamu aɗi mumfikan halafan, duk wanda ya ciyar Allah ka bashi musaya. Musayar Allah kuma ta fita gona. Gona ka saka ɗaya za ta fito maka da zanganiya bakwai, wacce zanganiya a ƙaddara ƙwaya 100 ce a ciki, to Allah ya fi haka. Ɗayan kuma yana ce aɗi mumsikan talafan, wanda da ya riƙe baya ciro Allah ka haɗa shi da asara. Kullum mala'iku na abin da suke kenan har sai an tashi kiyama. To mutum ya san haka, to sai ya saka abin daidai inda aka ce ake so, sai ya wannan. Daga cikin babban abin da aka fi so, duk inda za ka saka dukiyarka, ba Allah inda zai baka lada irin ya za ka ci da iyalinka. Amma yanzu an ce akwai wanda in za su ba iyalin abin buƙata na gida na wajibi, sai da zagi, wani da tsaki da watsarwa, wai baya so. Me amfanin wannan? To haka ake, sai an tarbiyyanci mutum kuma ya san in ka bayar Allah ƙara maka zai, in ka bayar ƙara maka zai, kuma ka san shi yake bayarwa. An hana almubazzaranci. Yanzu za ka ɗauki naira miliyan 1000 ka bayar, ko ita ka mallaka ka ɗauke ta ka cokan ka bayar a gurin Allah, in inda yake so ne to baka yi almubazzaranci ba. Amma kana da naira miliyan 1000 ka ɗau naira ɗaya ka saka ta inda Allah ba su, to a nan almubazzaranci yake. Kuma almubazzaranci ba yawan abin da ka ba ba ne, a inda ka saka dukiyarka a nan almubazzaranci yake a gurin Allah. Amin. To shi haka ake yi. To sai to roƙi Allah ya sa dukiyar ta zama a tafin hannu, kar ta zama a ƙoƙon zuciya. In ta shiga zuciya mutum ba zai iya kuma shi kansa ba zai ci ba. Eh, ba a ina ba zai ci ba. Akwai wanda ya kwanta asibitin Nasarawa lokacin sai kukan tsuntsaye, aka dinga kawo masa ɗan abinci da safe da ɗan ganyen salad da tumatiri da kaza an dafa ta da romo, yana ce da yan asibiti Allah ya muku albarka. Sai da gama aka kawo bil, sai wannan bil ɗin na me? Aka ce abincin da ka ci. Sai cin ga tsinewa, yanzu kuɗi na kuka bari nake ci ban sani ba. To kaga wannan ya sha bakin lukudi. To a zuciyarsa take dukiyar ba a hannunsa ba. To Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mu. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara wa malam lafiya. A wani bawan Allah ya rubuto tambaya dangane da zakka.
Nan?
Zakka ce harkar kasuwa abin ya rikice. Sannan mutum ya siyo kaya zai ya saro kaya yadda ya siyar da su, to in ya koma zai tada farashin su ya ƙaru. To ana tafiya a haka ya ce yanzu kuma kaya sun karye. Sannan kuma ya siyo wani kaya wanda farashin nasu yana da tsada. To in ya tashi yin lissafi, da lissafin yanzu zai yi sun karye ko da lissafin wancan da ya saro su?
To shi yana da tabbacin abin da yanda zai sai da su, amma abin da ya siya fa yana da tabbas. To akan abin da yake kai ya sani da shi zai yi, abin da ya sani da shi zai yi, amma ba da kawai abin da yake hasashe zai yi nan gaba ba. Eh, abubuwa ne yanzu ga sunan ba shalo ne kawai ake ta yi, sharrin Yahudawa ne kurin ba gaira ba dalili.
Suna ta juya abubuwa, suna ta juya abubuwa gabaki ɗaya, sun saka duniya a gaba. Kuma barinmu ga Allah shi yasa suka samu nasara a kanmu. Wanda Allah sai ce in tasbiru wa tattaku, a wata aya ce la yadurrukum kaiduhum shay'a, kaidin su bai taɓa cutar ku ba in kun yi haƙuri. Ba haƙuri wai kawai a zage ka ka kira ma ba, a'a, haƙuri akan manufa da musulunci ya zo da ita, ka haƙura ka raye a kai, ka kuma ɗora ɗanka a kai, jikanka a kai, kowa a kanta zai dinga tafiya. Bayan da aka ce ai wancan na da ne, iyaye a rabu da su, abin da suka yi saka da wani zamani ya zo, to za a kare, za su yi raga-raga da mu. Amma haƙurin da ake bi, ka tsaya akan manufar musulunci, ka ɗora ɗanka a kai, jikanka a kai, haka za a ci gaba da tafiya. To in an yi wannan kuma aka ji tsoron Ubangiji, to duk sharrin da za a kula duniya ba zai tasiri ba in dai musulmi ne. Amma da an rabu da wannan shike, kuma an yi dabara an cire lahira a cikin zukatanmu yau, an cire neman lahira a zukatanmu. Kowa in ka zo harkar duniya ce a gabansa. Yau in ka ɗauko mutum 1000 za ku yi huɗa ta dukiya, sai ka yi sa'a za ka samu mutum 10 da za a ƙare lafiya, sai kai sa'a. Duk wanda ka zo inda kake so ku tafi a ce ga samun nasara, shi ba kan nan yake ba, ɗaukan ka yake wawa. Kuma yanzu mun yadda cewa ba mai faɗa maka gaskiya wai daga naka sai wawa. Duk fa mun yadda da wannan. Ina za mu samu nasara? Ba a jin tsoron Allah. Waɗansu ma hacca suke wai annabi alaihi da zai dawo yanzu wai sai ya canja shari'arsa akan halak da haram. Ai mun cutu. Daman aka shige mu ta nan aka rarake maka ruwa da imani, to rusa mu ba wahala, ba wa ai batan bakatantan, ba duniya ba lahira. Ma aka riƙe Allah shikenan ba za su yi nasara ba. Ka ƙoƙari ya san abin da zai, abin da ya samu ya fitar, a roƙi Allah, Allah sai warware matsalar. Allah taimake mu, Allah ya mana magani, mana magani. A dama wata a cikin Sha'aban ne ai tare limamai a ƙwarai a nan Sha'aban aka yi turaren limamai, aka ce Amerika da Rasha suna nufin Najeriya da sharri. Shekara ta fi 20 ne za su yi Najeriya sharri, za su yaƙe ta, za su yi kaza. Wazirin Kano, Allah ji kansa, Shehu Gidado, ya ce ai Amerika ba a bar tsoro ba ce, Rasha ba a bar tsoro ba ce. Abin da yake gabanmu shine abin da Allah ya ce da mu, ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Wannan shine abun tsoron mu tun da ya shekar duniya ta ruɗe mu, kar mu ba iblis ya ruɗe mu. To wannan shine abin da muke jin tsoro, da mun bar wannan abin da ya faɗa to nan mu faɗaɗu, kuma za mu gamu da shi. Yace inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaydan magauci ne, ku riƙe shi magauci, yana kiran mutanensa ne li yakunu min ashabi sa'iri. Yace wannan shine abin da muke jin tsoro in mun duba Allah, abin da za mu ji tsoro kenan, amma ba wa'yancan ba. Wayancan suka zo in share ma suka share sai mu tafi aljanna, amma wannan a nan za mu garan gama da Allah a samu karaya, ai asara duniya da lahira. So da haka harkan nan ta lahira da duba da abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi shine abin da ya wajaba mu faɗaka, mu kankame, mu riƙe shi, domin iza dinu lam yakamul fala kanat dunya. In dai addini bai kammala ba, to duniya ba ta zauna lafiya ba, rai ba zai zama a cikin aminci ba, dukiya ba za ta zama cikin aminci ba, mutunci ba zai zama cikin aminci ba, ba abin da za a samu na daidai in dai addini bai tsaya ba. Mu nan da muke ganin abubuwan da dama-dama na addinin namu muna zaune da sauƙi. Na 1999 akwai wani mutum da ya taɓa zuwa daga Amerika. Kullum in ya fito sai dai a kai shi singa tun safe sai magariba ta yi. Muka tambaye shi me, sai ai shi bai taɓa sani ko a mafarki akwai ƙasa irin wannan ba. In ya zo sai ya ga ana ta hada-hada har dare bai ji an yi harbe-harbe ba, ban ji an tashi a guje an karkashe mutane ba. Zai ga mutane sun ɗauko kuɗi tim-tim haka, an ɗora su a kariya, an dafe, an tafi can, ana shiga ana fita, gari ya waye har dare a tashi, gobe izo. Ita bai taɓa tsammanin a duniya ana samun irin haka ba.
A Amerika an isa a yi wannan? Mutum yana shiga gidansa, 'yan sanda suke cewa mai zai sa sakata, in ba ka wani zai kashe shi ya jefa shi da iyalin gaba ɗaya cikin swimming pool ya tafiyarsa. Mace sai an koya mata yadda za ta tafi, in ba ka ba za a yi mata ta'adda. Yaro zai shiga makaranta ko kanti ko wani guri ya sa bindiga dai harba mutane, a zo ana fafutuka. Duk rashin Allah ne a ciki ya ja musu ba su kwanci hankali. Mu kuma suke nema su rikita mu, mu kuma mutanen mu suke ganin kan wani ababen sha'awa ne, ba su da abin sha'awa ko ɗaya, ba a cikin kwanciyar hankali suke ba. Idan Allah ya mana magani, Allah ya mana magani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.